Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 14. Kai tsaye wajensa Michael ya nufa, fuskar tasa a ɗaure tam kamar hadari dan Dad ya ɓata masa rai over. Yana zuwa ya damƙo wuyar rigar dakta cike da bada umarni ya fara magana cikin harshen Turanci. "Idan har this time ma ka faɗar da ni baka bani mark ba, ka sa na ƙara samun carry over. Ka sa Romeo ya bani punishment idan." Michael bai kai ƙarshen maganar ba dakta ya ce, "A'a, ni na isa ai kana rubuta exam nan dole na baka mark." Kallon banza Michael ya masa kafin ya ce, "Ce maka aka yi zan rubuta exam ɗin? Ni ba wani exam da zan rubuta, kai zaka rubuta min da kanka kuma ka yi marking ka bani mark full." Ya kai ƙarshen maganar tare da sakin wuyar rigar dakta ya juya ya fice daga ofis ɗin yana wani kwaɓa fuska. Da nauyin ajiyar zuciya dakta ya sauke kafin ya ce, "Oh, wannan bala'i me ta yi kama, dole mu yi meeting na malamai mu san yadda za mu yi mu ba wa Michael result mai kyau don ya bar school ɗin nan mu huta." Haka dai dakta ya rinka surutunsa shi kaɗai. Shi kuwa Michael yana fita kai tsaye Gore Place ya wuce ya je ya zauna, su Lucky suka zo suka zauna kusa da shi. Kano. Bayan sallar isha'i zaune suke gaba ɗayansu a falon Daddy, amma banda Akil, sai Jeli da Akila ba sa wajen, suna cikin ɗaki suna can. Akila ta sa wa Jeli wannan ta canza mata wannan, sai shiri suke kamar waɗanda za su je party. Daddy na zaune kusa da Imran da Irfan suna hira, wayarsa ta yi ƙara alamar shigowar kira. Cikin sauri ya duba wayar dan dama yana expecting a kira shi. Injiniya Muhammad Imam shine sunan da ya bayyana akan screen ɗin wayar. Jikin Daddy har kirma yake wajen picking na call ɗin, ya manna wayar a kunnensa yana faɗin, "Injiniya, ya ake ciki?" Tsabar zumuɗi ya manta da sallama ma. Daga ɗayan ɓangaren injiniya ya ce, "Congratulations sir, kamfanin mu gwamnati ta ba contract na aikin nan." Miƙe tsaye Daddy ya yi tare da duka ya ajiye wayar ya yi wa Allah sujudu shukur yana zuba Allah kirari da godiya mai tarin yawa. Ganin Daddy ya yi sujudu shukur ya sa Irfan da Imran su ma suka sauko suka taya sa yi wa Allah godiya ta hanyar yin sujudu shukur. Su ma duk da ba su san me ya faru ba, me Daddy ke wa sujudu shukur ɗin ba. Daddy ya ɗan jima yana yi wa Allah godiya kafin ya ɗago ya ɗauki wayarsa ya yi ta zuba da Injiniya Muhammad Imam godiya da fatan alkhairi, sannan suka yi sallama ya katse kiran. Cike da murna ya sanar da su Imran abin da ya faru. Sosai suka taya shi murna da yi masa fatan alkhairi. Sosai suka ji daɗi da Afiya duk sun masa addu'ar fatan alkhairi, ya ji daɗi sosai. Cikin wannan farin ciki Jeli da Akila suka fito daga bedroom suka same su. Jeli ta sha makeup mai bala'in kyau, Akila ta sanya mata wandon jeans blue mai stones a jiki sai yar karamar riga mai ƙaramin hannu pink color, ta yi kyau sosai da sosai. "Wow," shine abin da Imran ya iya furtawa kenan. Kyau iya kyau Jeli ta yi, Akila ta tsantsara mata kwalliya. Sosai Afiya da Umaisha suka zuba mata ido dan Jeli ba baya ba wajen kyau, bare kuma kyan ya haɗu da makeup. Kai, masha Allah. Kasa jurewa Imran yayi, yana bala'in son Jeli tun tana yar jaririya. Miƙe yayi ya riƙo hannunta yana jin kamar ya ce Daddy ya ɗaura musu aure yanzu, sai a barta sai ta girma sai ya zo ya ɗauki matarsa. Dan gani yake kamar za a ƙwace masa ita tunda shi ba a Kano yake ba. Shi ma Daddy ya lura da halin da Imran ɗin ke ciki da kuma abin da yake so, sai dai ba zai iya yi wa Jeli aure a haka ba har sai ta mallaki hankalin kanta ta girma ta faɗa da bakinta a lokacin tana son Imran ɗin. Dan ta yiwu yanzu soyayyar yarinta ne, kar ta girma ta zo ta canza ra'ayi. Shi dai Irfan sai murmushi yake abinsa yana yi wa Imran fatan alkhairi shi da Jeli a zuciyarsa. Sai shagwaba Jeli ke zuba musu, Imran na biye mata, ita kuwa Akila na musu bidiyo. Sai murmushi Daddy yake yana addu'ar Allah ya cika masa burinsa ya aurar da Jeli ga Imran. Afiya ta yi nadamar cewa Jeli mummuna da ta yi, ashe kwalliyar da Daddy ya mata ne yasa ta yi muni, ashe kyakkyawa ce ajin farko. Akila na tsaka da yi wasu Imran bidiyo wayarta ta fara ƙara alamar kira ya shigo. Yaya Akil shine sunan da ya bayyana akan screen ɗin wayar. Cikin sauri ta ɗauki call ɗin tare da kare wayar a kunnenta tana faɗin, "Hello, ya Akil." A taƙaice ya ce, "Ba wa yarinyar nan wayar." Shiru ta ɗanya kafin ta ce, "Wace yarinya kuma, ya Akil?" Dogon tsaki ya ja kafin ya ce, "Wannan mai kama da Abba mana." Dago ido Akila ta yi ta kalli Afiya da Umaisha don ta ga waye kuma mai kama da abbansu a cikin su. Sai ta ga ashe Umaisha ce. Mamaki ne ya kama ta, ko yaushe ya Akil ya ga Umaisha har ya san tana kama da Abba kuma ohon masa. Mutum kamar wani mai juju a kai. Ta yi nisa cikin tunani sai jin murya Akil ta yi yana faɗin, "Ba da ke nake magana ba?" Yar firgigi ta yi tare da miƙa Umaisha wayar. Ba musu Umaisha ta ansa tare da manna a kunnenta tana faɗin, "Waye ne?" Cikin tsawa Akil ya ce, "Ni ke tambaya waye ne?" Kallon Akila Umaisha ta yi don ita har lokacin bata san da wa ma take maganar ba. Bata ɗauki muryansa ba tunda yau suka taɓa haɗuwa, kuma wayar ɗin ma ba wani magana sosai yayi da ita ba. Ƙasa ta yi da murya cikin girmamawa ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ban san waye kai ba ne, shi yasa nake tambaya." A taƙaice cikin faɗa ya ce, "Mijinki ne to, idan kin koma ki sanar da mahaifinki, idan na samu time zan zo a ɗaura aure." Tashin sense shi kuma Akil kalar nashi soyayyar kenan. Waro ido waje Umaisha ta yi, muryarta na sarƙewa ta ce, "Akila, amma wannan mahaukaci ne kika haɗa da shi ko?" Waro ido waje Akila ta yi, su Daddy kuma sun zuba Umaisha ɗin ido. Hannu Irfan ya sa ya amsa wayar yana bin screen ɗin wayar da kallo. Ganin an rubuta ya Akil ne ya sa Irfan ya sanya wayar a hand free.
Cikin tsawa Akil ya ce, "Ke ni kike cewa mahaukaci dan zan rufa miki asiri? To wallahi ko kina so ko baki so sai kin aure ni. Gwara ma ki sani tun wuri, idan kin koma ki sanar da mahaifinki. Idan na samu time zan zo na kawo sadaki na ɗauke ki. Amma kafin nan dole kullum sai mun yi waya, kuma idan na kira baki ɗaga ba wallahi zaki yi da na sani. Gobe kafin na tafi zan sayo waya na kawo miki, dan na ga kamar ba ku da ƙarfin sayan waya. Kina ji na ko? Idan kika kuskura kika min taurin kai, Allah zan sa a ɗauko ki a kawo miki a daren nan, na kira limamin masallacin mu a waya ya fita ya tara jama'a ya ɗaura mana aure, kuma zama da ni ya zama dole." Tashin sense shi dai Daddy abin ma dariya ya bashi. Yau ga ikon Allah, soyayya dole, aure dole. Yau Afiya ta ji abin da ya fi ƙarfinta, shi kan Irfan ya rasa bakin magana na Akil ya fi ƙarfinsa. Imran ne ya yi ta maza ya amsa wayar yana faɗin, "Sannu Akil, idan ma son ta kake, ta haka ake ansar soyayya?" Shin masifa Akil ya ce, "Ya Imran, babu ruwanka da ni, ni ba son ta nake ba, auren ta zan yi kuma dole a aura min ita, dole kuma ta zauna da ni, tana min aiki da biyayya, don daman da yar aiki take kama, yar datti ma irin ta." Ita dai Umaisha ta ga tashin hankali, shiru ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Hakule Imran ya ce, "Oke, yar datti ko? To ka bar mana yar dattin mu, idan ka sake kiranta a waya Allah zai sai na ɓalla ka. Zan ga wanda zai nema maka auren nata, wallahi ko baffa ya baka ita sai na hana." Cikin fushi Akil ya ce, "Kai ya Imran, wa ya ce maka ni ina neman izini daga wani wai baffa ya bani aurenta? Kai ka san wani abu wai izini, ni ban san shi ba. Ni abin da na sani shine dole a bani ita ko an ki ko an so, idan ba haka ba kuma mu zuba mu gani, ka san sauran." Ya kai ƙarshen magana tare da katse kiran. Salati Dad ya sa yana faɗin, "Anya Akil baya shan wani abu kuwa?" Girgiza kai Imran yayi yana faɗin, "Wallahi Daddy baya shan komai, shi dai haka yake, komai da ƙarfi da izza yake cewa zai ansa, shi bai san wani abu wai ba da haƙuri ko lallaɓa mutum ya baka abu ba. A'a, shi yana ganin kamar komai kuɗi na iya saya, shi yasa sai ya ce komai da izza da kuɗi zai ansa." Jinjina kai Daddy ya kafin ya ce, "Yarinta ce, zai daina idan ya yi hankali." Shiru Imran yayi yana tunani. Dafa kafaɗar Imran ɗin Irfan yayi yana faɗin, "Kar ka damu my bro, ni na san yarinta ke damun Akil." Kallon su Umaisha da suka yi mutuwar zaune Imran yayi kafin ya ce, "Sister, ku je ɗaki ku kwanta. Da already kun riga kun ci abinci." Ba musu suka miƙe suka wuce bedroom nasu. Falon ya rage daga Daddy, Irfan sai Imran. Ita ma Jelly ta wuce bedroom ɗin Daddy. Dawo da kallonsa kan Irfan Imran yayi, cikin nutsuwa ya fara magana. "Irfan, tun da ka ji Akil ya ce zai auri Umaisha, to tabbas da gaske yana son ta ne. Kuma in har ya kai wa Ami da Abba maganar nan, to fa mai iya hana wannan auren sai dai Allah. Dan ko Baffa ya ce ba zai ba Akil Umaisha ba, Abba yana iya sa a ɗauko ta kuma a aure mata Akil a gaban Baffa, ba yadda ya iya. Ni duk wannan ba shine damuwata ba, Akil yaro ne, bai wani mallaki hankalin kansa sosai ba. 22 years yake da shi, sannan bai san yin abu a hankali ba, shi komai da izza da ƙarfi yake kwata, bai san girman na gaba da shi ba, baya girmama mutane, ba zai taɓa ganin darajar sister ba. A wulaƙance zai riƙe ta. Na san halinsa sosai, tabbas yana son ta tunda har ya iya cewa zai aure ta. Amma duk da wannan son da yake mata, ba zai taɓa riƙe ta da daraja ba, dan bai san darajar ɗan adam ba. Kullum cikin faɗa muke da shi akan haka. Ni ke gaba da shi, amma saboda wannan banzan hali nasa yasa na sallama masa girman. Yana da jiji da kai, ga izza da masifar faɗa, ga ɗaukan zafi zuciya da rashin kunya, ya haɗa komai. Zan iya kan bakin ƙoƙari na wajen na ga na gyara shi ya zama mutum. Na san zai sai wa Umaisha waya har yadda ya faɗa. To dan Allah Irfan, ina neman alfarman da ku ƙyale ta ta rinka magana da shi a hankali a hankali har mu samu ya sauya, tunda yana son ta, insha Allah idan suna waya za mu iya samun wani sauyi." Jinjina kai Irfan yayi yana faɗin, "Kar ka damu ɗan uwana." Sai murmushi Daddy ke yi yana yaba wa Imran a ransa. Daga haka suka miƙe suka nufi tebul ɗin cin abinci. Dama already su Afiya sun ci nasu abincin tun kafin su Daddy su dawo daga sallar isha'i. Kaduna. Wata hajiya ce zaune cikin wani katafaren falo na alfarma mai ɗauke da manya-manyan sofa set-set biyu launin ash da baki, ga makekiyar TV plasma manne a bango. Daga ɗan gefe haɗaɗɗiyar tebul ɗin cin abinci ne mai matuƙar kyau mai ɗauke da kujeru shida. Daga kusa da tebul ɗin staircase ne mai kyau a wajen. Ɗan gaba da staircase ɗin ƙofar kicin mai girma gaske ne a wajen. Gaba ɗaya curtains na falon launin ash da ratsin baƙi ne kalar sofa ɗin. Daga tsakiyar sofa set ɗin wata kyakkyawar Chinese carpet ne baƙi. Sai sofa table da ke saman carpet ɗin. Duk wannan haɗuwar falon babu gyara don ko a ina watse yake kaca-kaca, duk da ga kwanukan abinci saman table ɗin duk an ci an bar ragowa. Shi kanshi kicin ɗin a watse yake, sai warin rababben abinci ke tashi ta ko ina a cikin kicin ɗin. Gaba ɗaya ya buɗe falon da wari. Ta ko ina a cikin falon ledojin take away da su kansu take aways ɗin ne. Falon dai ba kyan gani. Zaune hajiyar nan take saman sofa mai zaman mutum biyu. Ba ƙarya kyakkyawa ce ajin farko, fara ce tas. Har hasken nata ma yayi wani irin kamar ba ta da jini a jikinta saboda hasken da ta yi. Sanye take cikin wata mahaukaciyar bubu irin na Larabawa masu manya-manyan mayafan nan. Gaba ɗaya rigar duk datti, ita kanta hajiyar warin datti take.
Babbar mace ce wadda akalla za ta kai 45 years, sai dai tana da ɗan ƙaramin jiki wadda idan ka ganta za ka yi tunanin 25 years ko 30 years take da shi, duk da bata gyara jikin nata, amma yana da kyau sosai. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana latsa wayarta ƙirar Samsung A72. Da sallama wata hajiya ta shigo falon tare da wani Alhaji na biye da ita a baya. Tun daga bakin ƙofar shigowa hajiya ta toshe hanci tana faɗin, "Subhanallahi, me kuma haka hajiya, ya na ji wari falon?" Ko kallon inda suke hajiya bata yi ba, ta ci gaba da latsar wayarta. Ƙarasowa cikin falon suka yi suka zauna saman sofa. Shi kanshi alhajin sai kwaɓa fuska yake, ya tara yawo a baki ya kasa haɗiyewa. "Hajiya, dan Allah me ya mutu a falon nan?" Cewar hajiyar da ta shigo yanzu. Cikin faɗa hajiya ta ce, "Ke Zainab, ban san iskanci fa, waye ma ya gayyace ku gidan nan?" Kallon alhajin Zainab ta yi kafin ta ce, "Baban Faruk, ka ji ko? Sai da na ce maka ba zan zo gidan nan ba, ka dage sai mun zo mun duba abokinka, to ga irin ta nan." Ta kai ƙarshen maganar tare da miƙewa ta fara tattara falon tana faɗin, "Ni ba zan iya zama a ƙazantar nan ba." Shi dai Alhaji ya kasa magana sai mamaki ƙazantar hajiyar yake, ita warin ma baya damunta. Tab, lalle abokina na ƙoƙari, wai irin wannan wari haka? Ita dai hajiya ko kallon inda suke bata yi ba. Ta kanta tana kan wayarta. Ita kuma Zainab ta ci gaba da tattara falon har ta kai kicin. Wani wari ne ya bugo mata hanci wanda ya sa ta yin baya ba shiri. Shin masifa ta ce, "Ke dai hajiya wallahi kin ji kunya. Ga yaran ki nan tsaf da su ba sa son ƙazanta, amma ke sai uban ƙazanta kamar zai kashe ki. Thank God ma da Allah ya sa pad na yaran daban. Ai da kunyar da zaki ji sai ta fi haka." Ita dai hajiya bata tanka ba. Da dai ta ga surutun Zainab ya ishe ta, sai ta miƙe ta haura sama abinta. Dogon tsaki Zainab ta ja tare da wucewa ta koma cikin kicin ɗin ta ci gaba da aikin tana toshe hanci. Girgiza kai kawai Alhaji ya yi tare da ciro wayarsa ya fara latsa, ga uban yawu da ya tara a baki. Ihu mai gigita ƙwaƙwalwa Zainab ta saki daga cikin kicin ɗin. A guje Alhaji ya miƙe ya nufi kicin ɗin. Kwance ragajab ya isko ta a ƙasa, ga jini na zuba daga bakinta. Idonta sun ɗaga sama. Baƙin ciki gaba ɗaya ya ɓace, idon nata ya zama fari zalla. Zaro ido waje Alhaji ya yi tare da ƙarasawa wajenta yana ihu yana kiran sunanta, amma ina, bata ko motsi. Duka ya sa hannu yana ƙoƙarin ɗaga ta, nan take idonta ya sauya launi zuwa pink color, sannan ya sake komawa purple kafin ya koma maroon kamar jini. Ihu Alhajin ya fasa sai da Hajiya ta sako ƙasa da gudun gaske tana faɗin, "Lafiya nake jin ihu?" A guje Alhaji ya fice daga kicin ɗin ya bar gidan ma gaba ɗaya. Kamar wani mahaukaci haka ya dawo sai baza babbar riga yake akan titi yana gudu. Daga ƙarshe ma cire babbar rigar yayi wurgi da ita akan hanya ya ci gaba da guduwa. Ganin abin da ke faruwa da Zainab ya sa Hajiya ta fasa ihu ta yi waje tana kiran mai gadi. Da gudu mai gadi ya fito da toilet ba tare da ya ɗora wandonsa ba, saboda ya san halin Hajiya da bala'in masifa, kar ta masa wani hukuncin. A ruɗe ya nufo ta yana faɗin, "Hajiya, lafiya?" Cikin tsawa ta ce, "Kai malam, ka ja wandon sama tukunna." Jikinsa mai kirma yake, sai dai lokacin Abba ya danna hon a bakin gate ta waje. A tsorace Hajiya ta ce, "Wayyo Allah, Alhaji ya dawo ban gyara gidan ba. Dama da gaske yake da safe zai shigo, gashi na aiki Lami kasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga baba mai gadi, kar ka buɗe masa ƙofa tukunnan, ka bari ina zuwa, ka koma toilet ɗin kaji." Ta kai ƙarshen magana tare da wucewa da gudu ta koma cikin gida. Ta shiga ruɗani, ta manta da Zainab da ke baje a ƙasa. Tana shiga falo ta tattare tattare. Shafshaf ta je ta jawo ƙofar kicin da ƙarfi ta rufo ta wuce ta haye sama. Sauri sauri ta canza kayan jikinta ba tare da ta yi wanka ba. Ta dawo falo hannunta riƙe da perfume na jiki. Tsabar ruɗewa a tunaninta air freshener ta ɗauko, ashe perfume na jiki ne. Haka ta feshe falon da body perfume nata. Gudu gudu ta mayar sama ta sako ta nufi waje. Baba mai gadi yana bayi kamar yadda ta umarce sa bai fito ba. Ita da kanta je ta buɗe wa Abba gate. Tana faɗin, "Sorry, yana bayi ne." Sokin glass ɗin motar Abba yayi cike da fara'a a face nashi ya ce, "Ai na san halinsa da yawan shiga toilet, shi yasa ma ban damu ba." Abba kyakkyawa ne sosai, kamar sa ɗaya da su Imran Maraba shi suka ɗauko dukansu. Amma Hajiya Umayya ta fi su kyau, tsabar kyanta kamar ita ta yi kanta, ga ta fara tas kamar baturiya. Kutsa motar cikin gida Abba yayi kai tsaye ya nufi parking space. Yana kashe motar ya fito ya rungumi Hajiya Umayya yana faɗin, "Umayya, tunda na tafi baki ci abinci sosai ko?" Girgiza masa kai Hajiya ta yi kafin ta ce, "Ina ci mana, me ka gani? Na ga kin ƙara ramewa ne ai kuma kin yi duhu." Ya kai ƙarshen magana tare da jan dogon hancinta. Raba jikinsu ta yi suka jera zuwa cikin falon. Lokacin da suka shiga falon sai da bunna Abba ya canza, dan shi mutum ne mai bala'in tsafta. Ita kuma Umayya ƙazama ce lamba ɗaya, gashi duk 'yan aikin da aka kawo mata sai sun ƙi zama da mukuntanta, ba ta da mutunci ko kaɗan, ga wulaƙanta ɗan adam. Ita idan datti zai shekara yana zaune kusa da ita ba za ta taɓa damuwa da shi ba. Ta riga da ta saba, har namiji mai aiki sai da Abba ya kawo a baya, amma haka Hajiya Umayya ta sako mutumin a gaba da ƙazantarta, ga zagi da cin mutunci. Ya ga ba zai iya ba ya kama kansa. Yanzu mai aiki ɗaya ce ta rage mata, Lami, ita kuma kullum kashe ta da aika zuwa da su Hajiya take, dan akwai ta da ciye-ciyen kwalama, ga ta da son jiki kamar wata mage. Ganin face ɗin Abba ya san ya sauya ne ya sa Hajiya wayance masa da cewa, "Mu je ka yi wanka sai mu je restaurant mu ci abinci ko?" Jinjina kai kawai yayi dan inda sabo ya saba.
Umayya ba ta girki, kullum sai dai su je su sayo abinci. Shi yasa ta ko'ina a gidan ledojin take away ne da su kansu take away ɗin. Haka Abba ke haƙuri don yana bala'in ƙaunar Umayya fiye da komai a rayuwarsa. "Ina su Imran? Ban ji motsin su ba?" Abba ya tambaya yana hawa saman benen. Bin bayansa ta yi tana faɗin, "Imran ya ɗauki Akil da Akil sun tafi UK hutawa, ya ce one week za su yi." Ta kai ƙarshen magana daidai Abba ya zai buɗe ƙofar ɗakinsa. Jinjina kai da mamaki lokacin da ya ga cikin bedroom nashi kamar yadda ya tafi ya bari. Haka ya dawo ya samu. Yau satinsa ɗaya da yin tafiyar zuwa Abuja, amma yadda ya fita ya bar ɗakin ba wani gyara da aka masa. Ga shirt nashi da ya cire tun ranar da zai tafi ya bar shi saman bed bata taɓa ba. Yana wajen baya jin ma tun da ya tafi Umayya ta shigo ɗakin. Yana ɗaya daga abin da ya sa 'yan aikin ta ke ƙin zama. Sai ta ce su za su sanya mata kaya idan ta yi wanka. Ita ba ta son taɓa komai sai wayarta. Kawai wankan ma sai bayan kwana uku uku take. Girgiza kai Abba ya yi tare da wucewa ya ajiye 'yar jakarsa kamar jakar system a saman bed ɗin, ya fara ƙoƙarin gyara gadon yana faɗin, "Alhaji Mustapha ya kira ni ina hanya, ya ce min zai zo shi da Hajiya Zainab su duba jikina. Waye ya ce musu bani da lafiya?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe sannan ku yi mana like.